Mata abin da ake so ta zama, wato in ka zo gida ta dinga baka dariya, tana sa maka farin ciki. A waje kai takun business ko international business ko trading, ko kuma a 'yan kasuwa ana abun nan, ga abubuwa cuku-cukun 'yan kasuwa, abubuwa ana bata maka rai, sanadiyan kasuwanci ga zaka samu aljanna. Wani ya zage ka, wani ya faɗi wani magana, wani ya ce ka yi tsada, wani ya ce ka ɓoye, wani ya ce ka ƙara, wani ya ce ka yi shoge, wani ya ce ka yi algus. To matanka idan ta zo ta zama tana baka dariya. Shi yasa mata ana so ta zama abu guda uku. Wata rana mata sai ta zama kanuwarka, wata rana mata sai ta zama kai ne mijinta, wata rana mata sai ta zama kai ne ubanta. Wannan mata haka in ta ɗauka wannan aure zai zauna ram. Idan ta zama mata, idan ta zauna, in ta ɗauka kai mahaifinta ne, to idan ta yi laifi za ka ce mata, "Do not repeat anyone. Don't repeat again, karki sake irin wannan abun." Sai ta zo ta fito sakakau sakakau da leggings, abokaninka sun shigo, kuma ka san wai ita wai ita ta waye, ko kuma ta ɗauko English West in nan ta ɗauko, ko kuma da ɗan baushe ta fito, ita wai a dole ita wayayya, ta ɗan sake gashi ta fito, kuma ta yi low waist tana fitowa.
Waya ɗinta.
Kai, bari in gaya muku wani abu. Bari in cire gogul nan don ni ma na ga ya fara zama da ni irin na alarama. Kai, bari mai gaji. Wato kusa abin da ya faru, idan mace ka samu mace well educated, ana son mace sabon ta karanci mijinta, akwai wuraren da za ta tambaye shi. Akwai namijin da in ya zo ko da baki ne, idan ya kalli matarsa, wallahi ta san abin da yake so. In ya kalle ta da ido ta sani. Akwai matan da kowa zama ta yi, idan miji ya kalle ta yana nufin ta gyara zamanta.
Za ta gane kuma.
Kun gane irin wannan? Duk matan da bata da wannan ƙwaƙwalwa ba kai sa'an mata ba. Sake zuwa kawai ka dan samu kayanka ka goge da kwalba, tele maka dan sabon dinki, kawai ka dan je ka dan saba sabar neman aure. Ce wallahi, a ce a ba kana da mata ba, na ji matanka nawa ne? Ce wallahi mata na ɗaya. A matanka akwai kishi? Ai mata na to wallahi kawai ni dai zan kara saboda sunna ne. Samu yar kirki ta yi maka, kana dawa ta ce hello sir. Wallahi in ka samu mata mai kirki fa, har so safa in miji ya zo ya zauna ya gaji, shi ma irin ƙaramin gwamnan nan ne ko ƙaramin sarki, yana dan zaunan nan kai sai ka ta ce bari dan cire maka socks ɗin nan, sai ta cire mishi socks, ta cire mishi wannan, shi ma sai dan mika kafa, sai ta ce bari dan maka tamsa. Mai gidansa ne tana dan masa. Akwai matan da in ta yake ki dan mini tamsa, ta ce tamsa kuma, sai ka ce karago. Ba kai sa mata ba. Ai ba wai sai jikin shi na ciwo ba, haka kawai zaki zo wajen mai gidanki, kina zuwa kai sai ki dinga wallahi tallahi duk matan da ta in mijinta ya zo tana gudu ta rungume shi, yana ƙara musu soyayya. Kuma duk matan da za ta kwanta a mijinta, ta kwantar da kirjinta, wato kunninta ta kirjinta, hannunta kafaɗanta yana hannunta na dama, yana sa miji ya dinga jin ba matan da yake so a duniya sai irinsa. In ka je ka auri wata, in za ka kwanta a gado sai ta kwanta a wancan gefe, wannan tana kwance a wancan gefe, in ta ga dama sai ta juya ma sai ta ruhu. Ba yin haka ma mai gida. In ka ce ya ta ce wallahi sanyi nake ji ni kam, sanyi ni na dunkulo, sai ta dunkula kokok. A ba haka.